Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓo farin jakada, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin Banu Hashim. Su waye Banu Hashim? Banu Hashim su ne ‘'ya'yan Hashim ibn Abdumanaf. Hashim ɗan gidan Abdumanaf yana da ‘'ya'yaye guda huɗu. ‘'Ya'yayen Hashim su ne Asad da Abu Saifi da Nadla da Abdulmuttalib. Akwai kuma mataye guda biyar, su ne kamar haka: akwai Ashifa, akwai Khalida, akwai Da'ifa, akwai Ruqayya, akwai Junna. Waɗannan mutanen da muka ambata guda tara su ake kira da suna Banu Hashim. ‘'Ya'yan da suka fito daga tsatson su, su ake wa laƙabi da Banu Hashim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ɓangaren Abdulmuttalib ɗan gidan Hashim ɗan gidan Abdumanaf. Shi yasa manzon Allah ya bayyana cewa Allah ya zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. Wane ne Hashim? Hashim shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na uku, ɗa ne a wajen Abdumanaf. Hashim yana da ‘'yan uwa, daga cikin ‘'yan uwansa akwai Naufal, akwai Abdushams, akwai Muttalib, sannan shi Hashim. Kaga kenan Abdumanaf shi ma yana da ‘'ya'ya guda huɗu: Naufal, Abdushams, Muttalib. Mu kula, ba mu ce Abdulmuttalib ba, cewa muka yi Muttalib. Har yanzu ba mu fara magana akan Abdulmuttalib ba tukun, don a san cewa Muttalib daban, Abdulmuttalib daban. Wannan bayanin su zai zo nan gaba. Don haka ‘'ya'yan Abdumanaf su ne Hashim, Naufal, Abdushams, Muttalib. Hashim, wanda shine kakan manzon Allah na uku, ya tafi kasuwanci zuwa ƙasar Sham, a inda ya yada zango a Madina. A nan ne ya auri wata mata daga cikin ƙabilar Banu Najjar da ake ce mata Salma bintu Amru an-Najjariya. Bayan wani lokaci daga nan ya wuce kasuwancinsa ƙasar Sham, daga nan ya wuce Filistin, wanda a can ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ran Hashim. Dama Hashim ya bar matarsa ta Madina, wato Salma bintu Amru an-Najjariya, ya bar ta da rabo. Bayan ya rasu sai ta haifa masa ɗa, wanda wannan ɗa aka sa masa suna Shaiba. Abin da ake nufi da Shaiba da Larabci ana nufin furfura. An kira wannan ɗa na Hashim da suna Shaiba ne saboda kasancewar akwai furfura da aka haife shi da ita a kan kansa. Yayin da aka ɗauki lokaci Hashim bai dawo ba, sai mahaifinsa Abdumanaf ya tura ƙaninsa mai suna Muttalib ya tafi nemansa. A inda Muttalib ya isa garin Madina yana tambaya game da Hashim. Da tambaya da kwatance aka nuna masa wani yaro, aka ce ga ɗansa can. Yayin da ya kallar sai ya ga cewa ɗan nan sun yi kama matuƙa da ɗan uwansa Hashim. Dandanan ya je ya kama shi, ya rungume shi, ya sumbace shi yana mai zubar da hawaye. A inda ya bayyana masa cewa shi fa ƙanin mahaifinsa ne, kuma yana buƙatar ya tafi da shi garin Makka domin ya ci gaba da zama a cikin baffanninsa. Mahaifiyar Shaiba ba ta amince da wannan nema ba, amma yayin da Muttalib ya bayyana mata cewa yaron nan zai koma ya ci gaba da gudanar da mulki na mahaifinsa a can Makka, sai ta amince. Daga nan Muttalib sai ya ɗauko Shaiba a kan raƙuminsa suka taho. Sai dai Muttalib yana sanye da kaya irin na masu mulki, yayin da shi kuma Shaiba yake sanye da kaya irin na talakawa. Yayin da suka shigo garin Makka, mutane suka gansu tare, sai suka zaci cewa Muttalib bawa ne ya siyo, ba su san ɗan gidan ɗan uwansa ba ne, sai suka ce ishtara Muttalib abdan. Muttalib ya siyo bawa, haza Abdul Muttalib, wannan bawan Muttalib ne. Yayin da Muttalib ya ji haka sai ya ce laisa abdi, ba ɗana ba bawana ba ne, innama huwa Ibnu akhi, ɗan ɗan uwana ne Hashim. To fa tun daga nan ne sunan Abdul Muttalib ya bi Shaiba, aka riƙa yi masa laƙabi da Abdul Muttalib. Kwanci tashi har ma laƙabin ya danne sunan, ba a san shi da Hashim ba kamar yadda aka san shi da suna Abdul Muttalib. Bayan Shaiba ya girma ya zama saurayi, sai aka naɗa shi ya ci gaba da zama a kujerar mahaifinsa, wacce ƙanin mahaifinsa Muttalib ya gada. Sai dai shi ma Muttalib ɗin ya yi wata tafiya can ƙasar Yaman, a inda Allah ya masa rasuwa a can. Daga nan ne aka naɗa Abdul Muttalib ya zamanto shine shugaba a wannan waje. Tun daga nan ne Abdul Muttalib ya taso ya zama abin ƙauna, abin so a tsakankanin Ƙuraishawa. Yara da manya kowa yana son shi, yana girmama shi. Ya samu ɗaukaka da shahara irin wacce iyayensa ma ba su samu ba.
Sai dai duk abin da ya ɗaukaka ya shahara, babu shakka baya rabuwa da masu ci masa saɓula, baya rabuwa da magauta da mahassada. Ɗaya daga cikin ƙannan baban Abdulmuttalib, wato Naufal, ya shammaci Abdulmuttalib ya ƙwace masa shugabancinsa wanda yake gabatarwa a farfajiyar Makka. Yayin da Abdulmuttalib ya ga haka, sai ya kai ƙaran Naufal wajen Banu Abdumanaf. Sai dai gaba ɗaya Banu Abdumanaf sai suka kada baki suka ce, ba za mu iya shiga tsakaninka da kai da amminka ba, ba su iya ɗaukar wani mataki ba. Wanda nan Abdulmuttalib ya sake niƙar gari ya tafi garin Madina, ya je ya sami dangin mahaifiyarsa wato Banu Najjar ya kai masa kashe. Take a nan wani daga cikin 'yan uwan mahaifiyarsa ya tashi rundunar mutum 80 ya hayo wani ƙaton giwa suka nufato garin Makka. Yayin da suka iso sun same shi a bakin gari, wato shi Abdulmuttalib ya zo taryansu, a inda ya nemi da su wuce masaukinsu inda ya tanadar musu. Sai wannan kawu nasa ya ce, ai kuwa ba zai yiwu ba, ba zan iya zama ba har sai na ga an dawo maka da shugabancinka. Daga nan sai kawun Abdulmuttalib ya wuce tare da wannan runduna zuwa ga Ka'aba, a inda ya riske Naufal tare da wasu Qurayshawa a Hijr Isma'ila. Take a nan ya zare takobinsa sannan ya ce da Naufal, ko dai ka dawowa da ɗan gidan ‘'yar uwata shugabancinsa, ko kuma take a nan in fille maka kai. Naufal yana rawar jiki ya ce da wannan kawu na Abdulmuttalib, na dawo masa da shi, na dawo masa da shi. Sai Qurayshawa suka zama shaidu akan wannan alƙawari da aka yi. Daga nan sai kawun Abdulmuttalib ya wuce zuwa ga masaukin da Abdulmuttalib ya tanadar masa, a inda ya kwashe kwanaki 3 a cikin garin Makka, sannan ya haɗa ya nasa ya nasa ya koma garinsu Madina. Bayan wani lokaci da gudanar da hakan, Naufal bai haƙura ba, sai ya je ya samu Banu Abdishams yana mai neman taimakonsu a kan su yi taron dangi su ƙwace mulki daga wajen Abdulmuttalib a karo da biyu. In ba ku manta ba, da Naufal da Abdushams da Hashim da Muttalib dukkansu 'ya'yan Abdumanaf ne. To kaga yanzu Naufal yana neman taimakekeniya da 'ya'yan ɗan uwansa wajen a ƙwacewa 'ya'yan ɗan gidan Hashim shugabancin sa wato Abdulmuttalib. Nan gurin Banu Abdushams suka haɗe kai da Banu Naufal. A lokacin da haka ta faru, sai Banu Khuza'a, wanda su waɗannan Banu Khuza'a daga cikinsu ne babar Abdumanaf take, wanda shine ubansu gaba ɗaya. To a lokacin Banu Khuza'a suka ce tunda har Banu Najjar suka taimaka wa Abdulmuttalib saboda ɗan ‘'yar uwarsu ce, to ai mu ma ɗan ‘'yar uwanmu ne, domin mahaifiyar kakansa wato Abdumanaf daga cikinmu take. To daga nan ne fa Banu Khuza'a suka shigarwa Abdulmuttalib suka haɗe kai da shi. To daga nan gurin aka samu rabuwa gida biyu. Banu Naufal, Banu Abdushams suna tare da Banu Naufal suna taimaka musu, yayin da Banu Khuza'a suka haɗe da Banu Hashim su ma suna taimakekeniyar juna. Wanda wannan alkawari na ƙawanceceniya da aka yi tsakanin waɗannan ƙabilu, wato Banu Abdushams da Banu Naufal a gefe ɗaya, Banu Khuza'a da Banu Hashim a gefe ɗaya, shine sanadin cin nasara da manzon Allah ya yi a yaƙin Fathu Makka, wanda ambatansa zai zo a nan gaba. Domin a sulhu Hudaybiya, Qurayshawa da kansu sun kawo wani sharaɗi cewa duk wanda yake so ya shiga amincin manzon Allah ta yadda za su zama mataimaka juna zai iya shiga. In kwa har wani ya zama abokin annabi, wato wata ƙabila ta haɗe tare da musulmai, babu damar Qurayshawa su yaƙe ta. Haka kuma ma su ma Qurayshawa duk wanda ya ƙawanceceniya da su na taimakekeniya da juna, to bai halatta ba annabi ya yaƙi waɗannan ƙawaye nasu. Kamar yadda aka ajiye wutar yaƙi tsakanin annabi da Qurayshawa tsawon shekaru 10, to haka ƙawayensu in sun yaƙi da juna ba wanda zai je ya shigarwa ɗan uwansa faɗa, domin babu faɗa tsakanin Qurayshawa da manzon Allah. Domin idan annabi ya shigarwa ƙawayensa aka yaƙi ƙawayen Qurayshawa, ai kamar yayi faɗa da Qurayshawa ne. Idan Qurayshawa suka shigarwa ƙawayensu aka yaƙi ƙawayen annabi, ai kaga kamar ya yaƙi annabi, sun yaƙi annabi ne. To wannan ce ta sa aka ce ƙawayen da suka yi alƙawarin taimakekeniya da juna su ma ba za a yaƙi kowane ɓangare daga cikinsu ba. Wannan alƙawari da aka yi shine sanadiyar samun nasara da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi a Fatahu Makka. Domin wannan alƙawari da aka yi take a nan sai aka samu Qurayshawa sun haɗe da wato Banu Bakar suka shiga ƙawanceceniya da Qurayshawa, yayin da Khuza'a su kuma suka ce to ai tun a can baya ma Mu Khuza'a mu ne muka kasance tare da Banu Hashim a lokacin da Naufal ya haɗe kai da Banu Abdushams, don haka yanzu ma muna tare da Muhammad, muna tare da Banu Hashim. Musamman a wannan lokaci da yawa daga cikin 'yan ƙabilar Khuza'a sun musulunta. To menene ya biyo baya? Bayan wani lokaci sai rigima ta ɓarke tsakanin ƙabilar Khuza'a da Banu Bakar, domin dama akwai tsohuwar adawa a tsakankaninsu. Sai Qurayshawa suka yi amfani da wannan damar, suka ba wa 'yan uwansu, wato ƙawayensu Banu Bakar, makamai a ɓoye, suka yaƙi ƙawayen manzon Allah, wato Banu Khuza'a. Suka kuma tura wasu sojojinsu a fakaice, suka yaƙi cikin duhun dare, aka yaƙi ƙabilar Banu Khuza'a, wanda har sai da ta kai ga Banu Khuza'a sun gudu sun shiga harami suna neman mafaka da ɗakin Allah. Wanda a lokacin da hakan ta faru, sai ƙabilar Bakar suka riƙa cewa da kwamandan wannan ƙabila, wanda shi ma sunansa Naufal, ba shi ne wancan Naufal na farko ba. Suka ce da shi, "A ya Naufal, nan fa ɗakin Ubangijinka ne, ɗakin Ubangijinka ne, yaƙi a gurin nan bai halatta ba." Yana kada baki sai ya ce da su, "La ilaha yawm ya Bani Bakar, babu wani Allah a yau ya ku Banu Bakar, ba Allah." Saboda tsantsar jahilcinsa ya faɗi wannan. Sannan ya ce da su, "Fala amri innakum latastariquna fil haram, afala tusibuna tha'rakum fi?" Ya ce, "Na rantse da Allah, ai kuna riƙar bayi a ɗakin haram, a cikin haramin Makka, don me ba za ku ɗauki fansarku a cikinsa ba?" Duk wannan yana daga cikin ayyukan jahiliya. A nan suka yi wa ƙabilar Khuza'a ɓanna. Yayin da Khuza'a suka ga haka, sai suka aikawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. To nan fa annabi ya ɗaura tuta ya tunkaro Qurayshawa, domin sun saba alƙawari, sun shigar wa ƙawayensu a fakaice, an yaƙi nasa ƙawayen alƙawarin taimakekeniya, saɓanin alƙawarin da su suka sanya a sulhu Hudaybiya. To wannan shine sanadiyar da aka yi fatahu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasarar da tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba har abadan abada. Almuhim dai mu fahimci cewa wannan taimakekeniya da aka yi tsakanin Banu Hashim da Banu Khuza'a domin kiyaye mulkin Abdulmuttalib daga sharrin Banu Naufal da Banu Abdulshams wanda suka haɗe kai, wannan shine sanadiyar da ta kai ga an yi fatahu Makka, kamar yadda zai zo a nan gaba insha Allahu ta'ala. Bari mu dakata a nan, sai mu haɗu a halka ta gaba domin ci gaba da jin tarihin fiyayyen halitta, masoyinmu, shugabanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan ita ce ziyararka ta farko, to ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.